Gaskiyar magana kan bidiyon tsiraicin Hafsat Idris, Kabir Tupac ba umra yake buƙata ba, karatu yake buƙata, cewar Aminu J Town. Labari da dumi a halin yanzu shine maganganu da ake ta yi kan maganar bidiyon tsiraicin Hafsat Barauniya shine ya tada ƙura a shafukan sada zumunta. To a halin yanzu dai wannan abu shine yake ta damun mutane a masana'antar TikTok baki ɗaya. Inda ake ta alawade kan wannan abun da ke faruwa, mutane da dama suke ta cece kuce. Shin me yasa hakan ke faruwa? Wannan kiraye-kiraye da ake ta yi dai da kuma ƙage-ƙage na bidiyon tsiraicin wani, bidiyon tsiraicin wance shine abun da ya fita da ƙura a shafukan sada zumunta. A halin yanzu kuma an biyo ta kan Hafsat Barauniya, wato Hafsat Idris, tun bayan da ta buɗe shagon sai da kayayyaki aka sako ta a gaba. To masu sauraro, ga dai wata 'yar TikTok ɗin inda ta yi bayani filla-filla, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Update, update, update. Jama'a, kafin yin bidiyon nan, ina so ku yi min sharing bidiyon nan, sako ya je inda ya kamata ya isa. Na fito ne zan yi magana. Tun da ake abubuwan update update nan, ban taɓa yin magana a kai ba. Hasali ma ni ba na so ma batun update ɗin nan. Amma na gana Hafsat Idris nan, ya kamata in yi magana a kai gaskiya. Sabida bayan Allah na fito in yi video akan Hafsat Idris. Batun update update akan Hafsat Idris nan karya ne. Ba wani update. Ana so ne kawai a ɓata mata suna. Ni na rasa mai damuwan mutanen mu. Kar ku manta baiwar Allah nan tana da 'ya'ya, tana da surakai, tana da jikoki da ta haifa, da suka 'ya'yanta suka haifa. Amma abun da kai baka so a yi maka, bai kamata kana yi ma wani ba. Sai a je a buɗe account, a ɗauki maganan da Sodili ta yi da wani akan wata daban, sai a ɗauka wasan Hafsat Idris a sa. An je an sa baiwar Allah cikin wani psychological trauma wanda ko ba komai ta gani ba za ta ji daɗi ba. Me amfani ka ɓata ma ɗan uwanka rai? Ni dai na fito ne muku bayani. Video akan Hafsat Idris na update karya ne, ba wani update. Kawai dai masu sonta da sharri ne suke bibiyanta da sharri ta wannan manhaja na TikTok. Kuma duk abin da muke yi, mu dinga jin tsoron Allah, mu sani za mu mutu, kuma wanda yake wannan abu Allah ya san shi. Baiwa Allah nan kowa ya santa, ba za ka taɓa jin muryanta da wani ba. Ban taɓa tun da nake a duniyar TikTok in ji ta ɗaga murya da wani ba. Ba ta da matsala da kowa, tana zaman lafiya da kowa. Waye ne wannan tunani ya zo ya yi wannan abu? Tana sana'anta, tana da 'ya'yanta, tana da jikoki, amma ake so a ɓata mata suna. Ko ma in ce an ɓata mata suna, wani in ya gani wallahi zai yarda da gaske ne, kuma alhali karya ne. Ina amfanin shi? Ina amfanin shi? Yanzu ko ba komi kun sa ta cikin damuwa, tana kwance tana tunani waye ne ya mata wannan abu. Mu dinga jin tsoron Allah fa, wallahi hakki Allah baya bari, hakkin mutum Allah baya bari. Zalunci bashi da daɗi, wannan zalunci ne. Ka sa mutum a cikin psychological trauma for no reason, ka je kana yin kai kuma ka kwanta ka yi bacci kuma hankalinka ya kwanta. Masu haɗe-haɗen nan, don Allah ku haƙuri, ku daina, ku ji tsoron Allah. Mu ba mu isa mu hana ku ba, amma ku ji tsoron Allah da ranar tashin alkiyama. Don Allah ku daina abin da kuke yin nan. Wani update akan Hafsat Idris babu shi, babu shi, babu shi. Allah kuma ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ina muku fatan alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town ya bayyana wa duniya cewa Kabir Tupac fa ba umra yake buƙata ba, karatu yake buƙata a halin yanzu. A halin yanzu dai Aminu J Town ya bayyana wa duniyan ne a shafinsa na TikTok, inda ya alawade da waɗanda suke ta zagin Kabir Tupac ɗin kan wannan trending da ya yi. Sannan kuma Aminu J Town ya ƙara yin bayani filla-filla bambancin tsakanin trending da kuma blowing, inda ya bayyana cewa shi fa trending ana ɗan yin sa ne na wani lokaci, kamar yayi ne, zai zo ya wuce, amma blowing shine ka samu kuɗi a social media, ka hau motoci, ka gina gidaje, ka ji daɗin rayuwarka. Wanda hakan ne fa a halin yanzu ana can ana ta mayarwa da Aminu J Town martani kan cewa ɗan hassada ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. To ma sauraro, yanzu za ku ji daga bakin Aminu J Town ainihin gaskiyar abin da ya faru, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To.
To alhamdulillah, zan yi magana akan wannan yaron Kabir Tupac wanda ya roki Allah trending kuma Allah ya amsa masa. Na ga mutane 'yan arewacin Najeriya da ma kudanci sun yi bayanai, wasu sun ba da shawarwari, wasu sun yi nasihu akan wannan yaro da kuma irin ɗaukaka, ma'ana trending da Allah ya sa ya yi. Na ga maganganun mutane da yawa, alhamdulillah, duk wanda na ga ya magana akan wannan yaron nakan tsaya in kalli bidiyon har ƙarshe. 90% na abin da mutane suke faɗa wajen shawarwari da nasiha duka gaskiya ne, kuma muna tare da wannan maganganun. Amma cikin wanda suka ba da shawarwari akwai wani bawan Allah, Abba S Boy. Ina tare da maganan shi 100%, ma'ana 100%, saboda maganganun da Abba S Boy yayi ita ce sahihiyar magana kuma ita ce gaskiyar magana. Ni ma zan ɗora akan maganan Abba S Boy ne. Jama'a, ina so ku gane cewa akwai bambanci tsakanin trending da blowing. Abin da ake nufi da trending shine ɗaukaka da ake samunta na wani ɗan lokaci, ma'ana yayi. Trending shine yayi da Hausa. In aka ce ana yayin abu, to kaza abin nan shi yake trending. Wanda yaron ba blowing yayi ba, trending yake yi, ana yayinsa ne. Kuma wannan yayin za a yi shi ne na ɗan wani lokaci, kamar yadda ya roƙi Allah trending kuma Allah ya amsa mai. Abin da ake nufi da blow, in ka an ce wane yayi blow, to wane fa ya samu wata ɗaukaka ce da kuɗi, ya samu irin. Yanzu zan baku misali da Fela. Fela blowing yayi, ba wai trending yake ba. Blow, manyan ƙasashen waje, manyan Najeriya, gwamnoni, sarakuna suna ta inviting, ana bashi kuɗi, yayi blow, yana hawa motoci, yana mu'amala da manyan celebrities. Wannan shine blow wanda duk wani ɗan social media mai hankali ita yake roƙa Allah ya sa yayi. Shi kuma wannan yaron namu na arewa trending yake yi. Roƙon da muke wa Allah shine sa trending ɗin yaron nan ya juya ya zama blowing. Ma'ana daga wannan trending ɗin da ya kar ya zama trending ne na ƙanƙanin lokaci, ya juya ya zama blowing, ta yadda ko da an gama trending, ma'ana yayin shi, zai ci gaba da samun amfanin abin da yake yi. In aka ce yau wane yana trending, why America kwanaki ya yi trending lokacin da aka dake shi. Akwai wani a baya irin su Bi Yaro sun yi trending lokacin rigiman Sadiya Haruna da G-Fresh, sun yi trending a arewacin Najeriya. Lokacin Jaruma Empire ta yi trending a arewacin Najeriya. Ma'ana trending shine yayi, ana yayin wani abu wanda za a bari. Amma aka ce wane blow yayi, wane ya samu wani kuɗi ne, ya samu wata ɗaukaka doguwa. Allah ya sa trending ɗin da wannan yaran yake juya ya zama blowing. Jama'a, muna da shawari akan wannan yaran. Shawarin da muke da shi shine mun ga wani bawan Allah mai suna Gwanki. Da daman ma arewa mun san wane ne Gwanki. Gwanki mutum ne da yake ƙoƙarin tallafawa matasa saboda su je inda suke so su je. Gwanki mutum ne da yake supporting din matasa, idan ya ga kayi yunkuro za su taya ka tashi saboda ka zama abin da kake so ka zama. Allah Ubangiji ya tsara mutuncin shi, ya kare shi, ya ƙara ɗaukaka wannan abin da yake yi. Muna tare da Gwanki 100%, ba kuma muna against ɗin kujeran umara da ya ba mu wannan yaron ba. Amma wannan yaron ba umara yake buƙata ba, karatu yake buƙata, saboda trending yayi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ya je umaran ya dawo ma aka ɗan tallafa mai, sai kaga zuwa gaba an koma gidan jiya. Amma idan Gwanki wannan kuɗin da zaka bayar yaron ne ya tafi umara ka biya mai, inda juya shi kuka yi ku saka wannan yaron a makaranta, ni ina ga zai fi amfana shi duniya da lahira. Saboda idan yaron nan yau ya samu ilimi ingantacce na addini da na boko, zuwa gaba zai iya cimma matakin da yake so ya cimma. Amma zan baku misali, akwai mutane da yawa suka yi trending a social media, aka yi amfani da trending ɗinsu aka biya musu umara, wanda idan ka je ka duba bidiyoyinsu da suke a wajen umaran, zaka gane ba masu da ilimin aikin umaran. Shi kuma addini ana yin shi da ilimi ne. Idan ka je umara ba ka da ilimin aikin umara, billahil azim la ilaha illa huwa, umararka ta koma yawon buɗe ido. 70% na mutanen da kuke ganin mu 'yan arewa da celebrities ɗinmu da waye muna zuwa umara, wallahi, ko in ce suna zuwa tunda ban je ba, wallahi yawon buɗe ido suke zuwa. Idan baka da ilimin addini, ba ta yadda za a yi ka bauta wa Allah yadda ya ce ka mai. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan yaron karatu yake buƙata. Wannan kuɗin da za a kai shi umara, a juya kuɗin nan a saka yaron nan a makaranta, a biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama. Saboda zuwa gaba ba lalle ya zama yana trending ba, ba zai ci gaba da burge mutane yana watsawa kanshi kwata da gawayi ba. Zuwa gaba mu 'yan arewan da in yi bidiyon mu za mu zage shi, mun san halin kanmu. Tun yana burge mu za mu fara zagin shi. An yi wani yaro a baya, gwarzon shekara, lokacin da ake zanga-zanga ya je tsaya a gaban motar 'yan sanda a Maiduguri, ya yi trending na kankanin lokaci, amma zuwa gaba da ka shiga page shi zagin shi ake yi. So muna kira dan Allah, duk waɗanda za su tallafa mu wannan yaron, ku sa shi ya koma karatu, ya yi makaranta. Wannan ita ce kiran da muke da kuma shawarin da muke bayarwa, kuma ba hasada muke mai ba. Muna mai fatan alkhairi da addu'an wannan trend din da ya Allah ya sa ya koma blow.
Ya zama wannan yaron ba trending yake ba, ɗaukaka ya samu wacce zai samu kuɗi kuma mai dogon zango. Mu wannan shine iya shawarin mu akan wannan, ba kuma hasada muke mai ba. Duk wanda zai yi trending, Allah ya sa trending din ya juya ya zama blowing. Daga trending ka koma ka samu ɗaukakar da zaka samu daman da zaka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da 'yan uwanka da duk na kusa da kai. Wannan ya tashi shawarin mu akan wannan yaron. Mu dinga gane bambancin trending da blow. Ku dinga addu'a Allah ya baku blow ba trending ba. Amma in ka samu trending, ka yi addu'an Allah sa ta juya ta zama blowing. Wannan ita ce shawari na.